Masallaci da na sani a cikin jami'an nan kaf da aka ba shi irin wannan lasisi, me yasa za a ba wa ɗariƙar Tijjaniya? Idan aka ba su, suna da 'yanci, ɗan Najeriya ne, to sai a ba wa ɗan ɗariƙar Ƙadiriya. Gobe kuma sai ɗan Izala su ma su nema su ce a ba su, saboda nan ba a yin harkokin Izala. Daga baya sai Salafiya su nema su ce su ba ɗan ƙungiya ba, su ma a ba su, su ba sa son irin na 'yan Izala. Daga baya 'yan Shi'a ma su nema. Don Allah, in muka buɗe irin wannan ƙofa, ya ce ko za ta zama lafiya kuma za a karanta da addini irin yadda yanzu muke yi? Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, tun daga lokacin da na fara limanci a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, ba na tsammani na taɓa samun matsala da kowa, ko a matsayinsa na ɗan adam mutum, ko a matsayin ta na hukuma mai gudanar da jami'a, ko a matsayin ta na wata ƙungiya ko ta ɗalibai ko ta malamai. Ba na tsammanin an taɓa samun wannan ko sau ɗaya. To amma wannan manufar an karya mu ita. Makon da ya gabata sai na gani a kafafen sadarwa na social media, kamar yadda sauran mutane suka gani, cewa hukumar wannan jami'a ta bayar da izinin fili na fuloti ga wata ƙungiya ta wasu ɗalibai masu suna Tijjaniya Muslim Students Association in Nigeria, TIMSA, ƙungiyar ɗalibai mabiya ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya. An ba su fuloti a kan su gina masallaci. Ba na da matsala da 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko ita Tijjaniya da kanta a kan abin da suke gudanarwa na wanda suka gamsu da shi, amma ina da matsala a kan a ruguza mun haɗin kai da kuma abin da na daɗe ina yin aiki in tabbatar da shi, na cewa dukkan ɗalibai idan aka zo magana ta abin da ya shafi ibada, iri ɗaya ne a gabana. Sannan dukkan masallatai, tun da aka ce ni ne chief imam, kowane masallaci na ibada amana ce a hannuna, ko da ba masallacin Juma'a ba, kama daga kan masallatai na ɗalibai ko masallatai wanda ma'aikata suke sallah a ciki. Kuma ina da tabbacin cewa Allah zai tambaye ni. Na karɓi wannan aiki ne bisa amanar cewa ina ci cewa zan iya da taimakon Allah. To amma don wannan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Wata saƙo ce ta gaggawa da wanda za mu aikawa hukumomin jami'a ATB ko?
ATBU. ATBU.
ATBU.
Bauchi.
Bauchi. University na Tafawa Balewa na Bauchi. Alhamdulillah, da farko dai muna gode wa shugabanni a bisa adala da suka yi da kuma duba da la'akarin mu Tijjanawa muna da delin irin abubuwa da muke a cikin addinin Musulunci. Na tabbata wannan la'akari suka yi. Kuma in muka ce za mu je masallatan da duk da yake a cikin makarantar gwamnati suke yi, suna tsangwamar mu. A iya dai ban yi magana su ba, na san wannan fahimtar ne don a zauna lafiya. Sai aka baiwa Tijjanawa wanda suna lazimin safe, suna lazimin yamma, suna wazifa, suna zikirin Juma'a duk sati, aka ba su fili don a zauna lafiya, su je su yi ibadunsu ba tare da tsangwama ko zagi ko hana su ba.
Ƙarƙashin TIMSA.
Ƙarƙashin ƙungiyar Timsan.
A ƙarƙashin ƙungiyar Timsan na Tijjanawa. Dala wannan adalci ne ko ba adalci ba?
Adalci.
Wannan shine zaman lafiya ko ba shine zaman lafiya ba? To amma shi munafiki ko da yaushe sai ya nuna kansa, kuma ya fito da damo mai harshe biyu, shi kamar yana nunawa ba shi wannan ba ne, haɗin kai ne aka raba kallahu ya kuru na bi afwahihim Ɗan izala, ku kuka zo kuka raba masallatai, kuka ce ba za ku bi wane sallah ba, kuka ce wane kafiri, wane mushriki, wane, ko ba su suka yi ba?
ma laysa.
Suka ce ba za su aure 'ya'yan wannan ba, duk ko kuka yi ba, kuka raba addini ba, ko ba haka ba? Wai yanzu yana yi wani harshe mai damo, wai kwanciyar magirbi, ka gane ko? A alhali a zuciyarsa abin da yake wa hasada da kiyayya ce a zuciyarsa. Wai har ya ajiye limanci da yake yi na Juma'a. Kuma abu mamaki fa, masallatai guda huɗu ne a cikin jami'a, dukkan su na yan izala ne. Wannan bai kawo rabiyar kai ba, sai wannan da aka bai wa Tijjanawa masu faɗin zikirinsu a koyau da yaushe.
masu faɗin la ilaha illallah,
Wannan Allah, inda gaskiya ne haɗin kai kake buƙata, shugabanni, ga shawara, ga shawara mai kyau. Ba haɗin kan musulmi yake so ba? Tunda yanzu an ba a Tijjanawa, Kadirawa ma za su nema a ce a ba su. Saboda haka kar a raba kan musulmi, zalika ma kunna nabghi. Wannan shi muke buƙata, kar a raba kan musulmi, a bari a masallatai ɗaya mu yi sallan mu, mu yi dukkanin sungullan mu na addini. Saboda haka ya Mansur Isa, so me sunansa, Yelwa ko? Yanzu daga yau hukumar makaranta ta janye ba da masallacin, amma za mu dawo cikin masallacin da Mansur Isa yake gabatar da sallah. Mu ma muna da yanci saboda haɗin kai. Za mu yi laziminmu na safe, za mu yi laziminmu na yamma, za mu shimfiɗa kyalle, mu yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba mai zance ba. Yawwa, dala hukuncin nan akwai zalunci a ciki? A ba mu shi mu yi wazifanmu, mu yi zikirin juma'anmu. Su ma idan lokacin, saboda me? Lokacin wazifa bai taba sallah ba, lokacin wazifa bai taba sallah ba, lokacin zikirin juma'a bai taba sallah ba. Saboda haka mu iya burin mu, abu da ya sa muke neman masallatai, a'a, ba dan raba kai ba, idan ba mu muke da masallatan, ku ne kuka ce ba za ku bi mu sallah ba, mu mun yadda za mu bi ku sallah. Iya kawai abin da jami'a za ta yi mana shine wannan fili da aka bayar ta janye a bisa sharadi guda ɗaya. A ba mu dama duk masallatan hudun nan mu je muna wazifanmu, muna zikirin juma'anmu a ciki. Maulidi in ya tashi mu shiga mu yi a ciki. Su ma idan muhadararsu ya tashi su yi duk gasan Qur'anin su su yi. Saboda haka shugaba na makaranta a BC, Allah ya saka maka da alkhairi. A bisa wannan ni ina baka shawara, tunda haɗin kai ake buƙata, to wannan masallaci na Prof Isa Yelwa, to a ba Tijjanawa izini su yi zikirin Juma'a, su yi wazifa, su yi lazimi, mu yi maulidinmu a ciki.
Kamar yadda aka yi a Kano.
Kamar yadda aka yi a Kano, kamar yadda aka yi a Maiduguri da ABU Zaria. Ba kyau a raba kan musulmai, ba kyau. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wannan shawarar da Mansur Isa ya bayar, wannan shi muke buƙata. Kar a raba kan musulmai. 'Yan Shi'a su zo su yi soma irin muhadararsu da dukkanin muzahararsu, duk su zo masallaci su yi. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Kadirawa su zo su shiga su yi halalarsu, su yi zikirinsu a lokacin da suke da wannan farsa din. Saboda haka kar a raba kan musulmai. Wannan shine shawara ta ɗaya. Ko ba haka yake so ba? Ko ba haka ba? To saboda haka wannan shine ni abin da wannan zai yi na Maiduguri haka aka yi.
Ba gina sabon wani masallaci aka yi ba. Saboda haka Musa, Allah ya saka, wannan shawaran ta yi daidai. Ka yi bi umarnin Allah, ka bi ta manzan Allah. Ba daidai ba ne a raba kan musulmai. Amma kuma zalunci ne ɗan Izala ya zo ya yi sallah, ya yi muhadara, ya yi abin da ya ga dama, kuma 'yancinmu ɗaya da shi a makarantar. Ba Nijeriya ta ubansa ba ce, ba Nijeriya ta uwarsa ba ce ɗan Izala. MSN na kowa ne. Duk wani ɗan makaranta ya tafi, ko Kirista ne, yana da hakki a makaranta, a ware masa inda zai je ya yi cocinsa. An bari zancen ko? To saboda haka mu abin da muke buƙata, masallaci hudun nan na cikin makaranta ya ishe mu. Makarantar na Mansur Isa a baiwa Tijjanawa, a zo a yi, a'a, ba masallaci muke so ba, ya yi limancinsa. Mu iya abin da muke so, a ba mu mu yi wazifanmu, mu yi zikirin juma'anmu a ciki, tunda masallatai huɗu ne. Na biyu, a baiwa 'yan Shi'a su je su yi musharaka da 'yan Izala na can. Kadirawa a ba su ɗayan su je su yi musharaka da guda ɗayan. Wannan kuma akwai 'yan ba ruwanmu da komai su. Kuma gaba muna musulmai. Amma na ainihin Mansur Isa, mu Tijjanawa shi muka zaɓa. Eh, mu shi muka zaɓa. Sannan kuma ba zai yiwu ba limami ɗan Izala, na'ibi ɗan Izala, ba zai yiwu ba. Yawwa, rabawa za a yi. Za a yi limamai guda huɗu. Eh, ɗan Izala da ɗan ɗarika da ɗan Shi'a da Kadirawa, amma ana Mansur Isa saura guda ukun duk mun rabi su yi limancinsu. Amma na ana Mansur Isa limamai huɗu za a yi. Limamai huɗu za a yi. Limami ɗan ɗarika, ba wai na'ibi na'ibi ba, a'a, kamar yadda Central Mosque na Abuja yake, ba maganar na'ibi, limamai. Kuma kowane limami ya zama to yana da na'ibi. Ma'ana limamin ɗan Izala to ya zama yana da na'ibinsa ɗan Izala. Limami na ɗan ɗarika to na'ibinsa ɗan ɗarika. Imami bakadire, na'ibinsa bakadire. Imami ɗan Shi'a, na'ibinsa ɗan Shi'a. Saboda me? Wani abu ya faru, limamin ɗan Izala ba shi da lafiya, to na'ibinsa ya hau yayi. Kuma sati sati, satin nan in kayi, satin gobe na wannan zai yi, satin gobe na a raba shi haka.
A wata ma kowa sau ɗaya zai.
A wata kowa sau ɗaya zai yi. Wannan abin da Musa wannan yayi, na ji daɗinsa.
Haɗin kai.
Haɗin kai, haɗin kai yana da kyau. Allah yana cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu ba za mu rabu ba. Amma yanzu zancen ko in kuma ba haka ba, ya ce ya sauka daga limancin. Allah ya raka taki gona. Jifu jam adabo malam, muna da dubunka. So what? In ka bari, kai ne ka yanke hanyar samunka. Tabargaza nawa kai a nan? Ka bari zancen ko? Saboda haka ya tafi, kar ma a neme shi. Ba wani wanda zai mana barazana ba yanzu. Idon mu biyu kuma wallahi tallahi mun saya sayin daka dukkanin university na Nigeria, wallahi tallahi in dai akwai masallaci a ciki, to sai mun yi wazifa a cikinta.
Ko za a mutu. Ko za a mutu.
Wannan shine mun je Kano, muna da jagora, Allah ya sakawa Halifa Alhalifatul Awwalu Ibnu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi akan wannan tafiyar. Shine jagorar mu, shine jagorar mu akan wannan tafiyar. Mun je mun yi meeting a Kano. Ana gama meeting sai university na Kano biyu ke ta kai na Bauchi ne? Ba ta fi ta Bauchi ba. Ma'ana ina nufin ce ta Bauchin ta kai na Kano ne. To aka je aka ziyarce shi, aka zauna, aka gama magana. Ya ce to ya ba da wazifa, a yi wazifa a masallaci, ya ba da maulidi, har da muhadara. Wannan ba wai alfarma aka yi mana ba fa. A BC na duk Nigeria su sani ba alfarma suka yi mana ba, hakkinmu ne, hakkinmu ne. Kuma duk Nigeria mu ne ƙungiya ta addini, Ko kuma abu na musulunci, jama'ar mu tafi ko tawaye yawa. Saboda haka wannan raini hankali da ake yi mana, a ce a ministry an gina masallaci, ɗan Izala ne limami, wannan ya wuce. A university an gina masallaci, ɗan Izala ne, wannan ya wuce. Yanzu dole ne a hada wa limamai, za a yi masu standard yadda ake yi a Central Mosque na Abuja. Akwai ɗan Izala, shi ma limami ne. Akwai ɗan ɗarika Tijjaniya, shi ma imami ne. Akwai Bakadire, shi ma limami ne. Akwai ma limami Inyamuri, akwai limami Bayarabe, akwai Bahaushe. To haka ne wazo biya. Saboda haka dole ne masallatan jami'o'i BC BC su farka. Abinda ya sa ake mana wannan muna furci, yawanci BC BC din yan Izala ne. To yanzu kuma duniyan ta zo an gane gaskiya. Ana wazifa a da'irar wazifa, a zo a ɗauke mutane wai ba za su yi wazifa ba. Dala da annabi, Nijeriya nan ta ubansu ne? Kuma mu aka fara yi fa kafin Izala. Mu aka fara ba Izala fa gaba ɗaya shekarunta 47 zuwa 8 ne. Na biyu shine ya yi tafiyarsa. Idan ba za a yi haka ba, to ya zama wajibi wannan fili da aka bai wa Timsal ya zama wajibi a gina, ya zama tun muna da masallaci standard wanda ba wanda zai sangwame mu. Mu kuma dama ba ma neman fitina. In ka ga mun yi karatu a kanka, to kai ka taba mu, kai ka shiga layin mu, kai ka sallake jan layi. To wannan sako ne zuwa ga BC da DBT BC da DBT BC da duk hukumomi na jami'a ta Bauchi, Tafawa Balewa Bauchi. Abinda suka yi abu ne daidai suka yi, mun gode musu, Allah ya saka musu da alheri. Barazanar wani banza kar ya rudar da ku. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ku guji fitinan wanda ba sa tada fitina. Wallahi ku guji hakurin mai haƙuri kar ya kare. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Bauchi fa, Bauchi, Bauchi, ko sai na faɗa tukun za ku gane. Yanzu a Bauchi za a yi mana iskanci? A Bauchi wai za a baiwa ɗari ‘yan ɗarika a Bauchi fa? Ai ya kamata in ma za a ajiye capital na 'yan ɗarika, ai saboda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kamata a ajiye capital namu na 'yan ɗarika. Waye ya rasu a Nigeria aka tara irin mutanensa? Waye ya rasu gwamnonin da ba a san adadinsu ba, shugaban kasa sai da ya zo ya yi ta'aziyya, ya turo mukarrabai har ya kai kashi biyar ko shida, ministoci, sanatoci. A garin Bauchi a ci mana kashi. Yanzu ba duk da hakan ba, idan da zan taso muku da wata fitina a Bauchi, ma'ana inda zan bankaɗo wani abu a Bauchi, wallahi tallahi 'yan Izala sai sun raina kansu. Masallatan da ko Bala ɗin nan ya gina ya bai wa 'yan Izala, billahi la ilaha illa bai gina mana ba. Bai kauce shekara ɗaya ba, wani katon masallaci da aka gina, wallahi tallahi Bala ne ya gina. In kaga masallaci iya masallaci, ina namu na 'yan ɗarika? In kaga ya kamata duk gwamnan da zai gina masallaci, to ya kamata ya gina masallatai guda guda nawa za mu ce?
Iri ɗaya.
Aha, sai me za a yi? Malam, kun cuce mu. Dan yanzu kuna so ne ku ce a baiwa Izala ɗaya, ɗarika ɗaya, ko ba shi kuke so ku ce ba? To ai an cuce mu. In an gina masallaci huɗu ba a Bauchi, to ya kamata 'yan ɗarika muna da guda biyu. A Tijjaniya zalla, saboda fasantan namu ai yawa ne ake magana.
Gwamnati da yawa take amfani.
Ai gwamnati ma da yawa take amfani, ka gane ko? In an gina biyu, to huɗu biyu namu, ka gane ko? Izalar Kaduna da Jos a basu ɗaya, sauran 'yan ɗari da 'yan Shiya a basu ɗaya. Wannan shi ya kamata a yi. Kabar zancen ko? To amma sai a zo a gina masallatai, sai a baiwa 'yan gina, kuma gwamnati ne ta gina. Yanzu a Bauchi din fa ba mu yi magana ba fa, an raina mana fa mu a kasan nan fa. Gwamnan Bauchi fa ya gina wa Professor waye sunansa na Kano?
Rijiyar Lemo.
Rijiyar Lemo.
Mai aikata bidi'a yana barin garinsa ya je garinsu wani ya je ya yi tafsirin Alkur'ani a watan Ramadana. Ma anzalallahu bi abin da yake zuwa ya yi a Bauchi bidi'a ce. Ma anzalallahu bi ne ko a ba mu to kason mu mafi yawa. Amma ba magana a yi haka ba, ma ba a yi a hana mu, ba mu taba magana ba. Amma Isa Mansur Yelwa saboda rashin hankali, dan an baiwa 'yan ɗarika fili su gina, su yi wazifansu, su yi laziminsu, saboda kar a sangwame su, sai ka ce wai har kai ka sauka akan limanci. Da Allah, in ka sauka, so what? Wato irin barazana ne ba da Daurawa ya yi shakka abin da shekaru baya ma ya yi wa gwamnan Kano, irinsa ne ba yake so ya yi shi ba. Daurawa kawai ya ce, to in haka ne ni na sauka daga hukumar Hizba. So what in ka sauka? Dubbai suna nan sun fika. Saboda haka idan ka sauka a limanci, so what? Jifu jam kai, kar maka sauka lafiya, sauka kawai. Kar maka sauka lafiya, adabo tafi. Wake bukatanka? Me amfaninka? Me kake karawa Bauchi? Me in ka sauka me kake ragar bana? To saboda haka, yan uwa musulmi, wannan sakonmu ne. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu ba masu fitina ba ne, mu ba masu tada zaune saye ba ne, amma kar a kai mu bango. Kuma yanzu wallahi tallahi duk makarantun Nigeria sai mun kwato hakkinmu. Muna nan muna kwamiti, duk makaranta a Nigeria University sai mun je garin, sai mun je mun tabbatar yan uwa Tijjanawa suna da cikakken yanci. Eh, suna da cikakken yanci kafin mu wuce gaba. Yanzu muna da wannan tuwon, wannan za mu yi wannan tuwon. Shugabanmu shi ne kuma Alhaji Ibrahim dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna da wannan, duk university na Nigeria za mu zagaya mu je. Malam da ka ta ina magana, karkasa baki. Mu je mu dukka, mu je kowane makarantar university na Maiduguri, me aka yi, me tsarin su? Eh, lalle za mu tambaye su, suna nan ba da komai, suna wazifan su, suna lazimi su, ba son goma. To alhamdulillah, na ɗaya. To yanzu waye limami? Dan Izala ne. Waye na'ibi? Dan Izala ne. Waye ladani? Dan Izala ne. To a zo a yi kuriya a makarantar. Ko university na babansu ne? Ko mu ba mu da yanci? To ba zai yiwu ba. Tun da ya zama haka, Allah ya kawo mu kan gaba yanzu. Wannan dalilin zai sa tuwonmu da za mu yi ta zo kan gaba, ta zo kan daidai. Saboda haka dukkan university idan muka tafi, sai an tabbatar mana an bamu limanci, sai mun tabbatar. Kuma limanci ba na'ibanci ba ne. Ɗan Izala limami, ɗan Izala ɗan ɗarika, kuma kowa na'ibi shi ya zamanto ɗan ɗarika, ɗan Izala. In ba za a yi haka ba, mun yadda a bamu fili mu gina namu da kuɗinmu. Ba gwamnan makaranta za ta gina ba, mu za mu gina wa kanmu. Cikin biyu dole a yi mana. To wannan tuwon tana nan, tunda wannan ta taso wannan magana, to magana ta yi daidai. Zalika ma kunna nabgi. Kai kuma ka sauka, je ka gidanka Yelwa, ka je. Ko akwai wani abu? To wannan shine sakonmu zuwa ga na farko gwamnatin Nigeria. Duk makarantu, duk ma'aikata na gwamnati, ba mu yadda ɗan Izala ya sake yin shugabanci ba. Kaga yanzu irin wannan, yanzu an zo gaba. To yanzu da Allah, in dan Izala ya zama gwamna, ya za a yi? Saboda haka Bauchi da Gombe akwai kalubale babba. Akwai Buba Shehu a Bauchi, billahi la ilaha illa huwa, wannan in ya zama gwamna, to yan ɗarika kashinmu ya bushe. Akwai Pantami a Gombe, to shi ma in kuka zaɓe shi, billahi la ilaha illa huwa, kashin yan ɗarika ya bushe. Saboda haka dole idonmu ya buɗe. Yanzu ba gashi na ba masallaci ba filin babansa ba ne ba, ba filin jatumarsa ba, na yan garinsu ba ne ba, na gwamnati. Kuma shi ne limamin. Me yasa ya sauka daga limanci? Dan an bawa yan ɗarikar Tijjaniya fili, ba ma a gine ba, ba fili. Ya ce ya sauka. To da Allah yanzu in wannan ya zama gwamna, me zai sa yanka mu? Zai sa a yi, zai samu a yanka mu ne saboda kiyayyarsa da gabansa da yan ɗarikar Tijjaniya. Dala ko gidan babanku ne, idan babanku ya mutu, ni ba ni da gado a ciki? Yadda kake da gado haka nake da. To haka Nigeria take ba. Wannan duk gwani dan makaranta ko dan Ibo ne ko ina ne, in ya shiga yana da yanci. Musulmi da Kirista suna da yanci. To saboda haka yan uwa musulmi, wannan shine ƙarshen sakonmu zuwa ga shugabanninmu na kasa.
Izuwa ga gwamnoninmu, izuwa ga hukumomin university da na secondary na duk Nigeria, sakonmu ya isa. Mu ba ma tada fitina, mu ba ma fada, amma shirunmu da hakurinmu da yasa ake danne mu, wannan kuma lokaci ya wuce. Wannan that is past, lokaci ya wuce. Saboda haka in ya sauka ya tafi. Kuma a daga yanzu in za a kawo limanci, dole a kawo limamai guda huɗu a masallacin da ya bari. Adalci kenan. Yawa wannan haza wasala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
4%. 4%.